Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na koyon Larabci, inda muke koyon Larabci da littafin Durusul Lughatil Arabiyya li ghairi natiqina biha na Sheikh Malami Dr. Abdulrahim. A zaman da ya gabata mun fara karatu akan huruful jarri. A wannan zaman ma za mu ci gaba da karatu akan huruful jarri. Sai dai kafin mu ci gaba, ina son na ɗan mana bayani akan aqsamul kalima. Aqsamul kalima means the divisions, categories of words in Arabic. Shine rabe-raben kalmomi a Larabci. Shine ake kira da parts of speech a Turanci, ko kuma ka ce aqsamul kalima da Larabci. Arabic words are divided into three categories. In dai kaga kalma a Larabci, dole ta faɗo cikin ɗaya daga cikin rukunan nan guda uku. Ko dai ta kasance ism ce, ko dai ta kasance fi'il ce, ko kuma ta kasance harf ce. So a wannan zaman za mu ƙoƙarin bambancewa tsakanin guda uku. Kowanne akwai alamun da za mu iya gane shi da shi. So yanzu za mu yi ƙoƙarin bambancewa tsakanin guda uku. Shine aka ce mana al-ism, noun, shine sunan abubuwa masu hankali da abubuwa marasa hankali. Entities with intellect and entities without intellect. So shine aka ce ism is not connected to a specific time. Shi suna yana ba da ma'ana ba tare da la'akari da zamani ba. Kamar misali albaitu, shekara 1000 da suka wuce albaitu albaitu ne, gida gida ne, sunan gida sunan gida ne, shekara 1000 da suka wuce gida gida ne. Haka zalika shekara 1000 da za su zo baitun baitun ne. To kenan ism yana ba da ma'ana ba tare da la'akari da zamani ba. Ba kamar verb ba da za a ce fi'lu madi, mudari, a'a, shi ba ruwan shi da wannan. Shi kawai suna yana ba da ma'ana ba tare da la'akari da zamani ba, ba wani past ko present in dai a ism ne. To shine aka ce mana examples: Muhammadun, kitabun, masjidun, duk waɗannan sunaye ne. To akwai alamu da za mu iya gane suna da su. Shine aka ce na farko, ism accept fata. Ism suna kenan zai iya ɗaukar fata, zai iya ɗaukar kasara, zai iya ɗaukar damma. Abin da baya ɗauka shine sukun. Amma wani zai ce suna zai iya ɗaukar sukun mana, ai masjid suna ne, kuma zan iya cewa masjid maimakon na ce masjidun. Kun ga a nan in na ce masjid na masa sukun, na yi wa dalin ɗin sukun. Eh, ka mata sukun ne saboda waƙafi, amma suna ba ka saka masa sukun. Ko ka yi masa waƙafi, dole ka saka wasalin na asali. Ko ka ce masjid, amma za ka saka wannan dammataini saboda ita ce wasalin na asali a nan gurin. So don haka suna baya ƙarewa da sukun ko da kuwa ka yi masa sukun saboda waƙafi. Suna baya ƙarewa da sukun. So shine abin da suna baya ɗauka. Kuma suna yana ɗaukan alif da lam da kuma yana ɗaukar tanwini. In dai ka ga kalma ta ɗau alif da lam ko ta ɗau tanwini, wannan suna ce. Kuma mun ce dama marfu'un shine damma ɗaya ko damma biyu, majrurun kasra ɗaya ko kasra biyu, shine muka samu ma ismun majrurun. In dai kaga suna ya ɗau kasra, ta yiwu cewa ismun majrurun ne, ma'ana suna mai ɗaukan kasra ɗaya ko kasra biyu. Shi kuma mansubun shine fataha ɗaya ko fataha biyu. Shine aka ce mana and it does not normally end with sukun. Kuma shi suna baya ƙarewa da sukun kamar yadda na mana bayani. Zai iya ƙarewa da fataha, kasra ko damma ko dammataini ko kasra ko dammataini ko kasrataini ko fatahataini, tanwini kenan, amma ba zai ƙare maka da sukun ba. Shi kuma alfi'il shine fi'il, verb kenan. A word that shows an action or occurrence, shine kalmar da take nuna aiki. To aka ce mana ga misalanta, kamar misali ka ce kataba, yadhhabu, ijlis, duk waɗannan fi'il ne, ma'ana kalmomi ne wanda suke nuna aiki. So shine aka ce mana shi fi'il accept fata, shi ma fi'il kamar da suna yake ɗaukan fata, shi ma yana ɗaukan fata, kuma accept damma, yana ɗaukar damma, and accept sukun, kuma yana ɗaukar sukun, ba kamar ism ba, ism baya ɗaukar sukun. Kuma baya ɗaukan alif da lam. Kamar misali yanzu yadhhabu, ba zan ce al yadhhabu ba, kuma baya ɗaukar tanwini shi fi'il kenan. Ba zan ce yadhhabun ba. Shi fi'il baya ɗaukar tanwin, baya ɗaukan alif da lam. Ba zan ce al yadhhabu ba, kuma ba zan ce yadhhabun ba. To shine difference between ism and fi'il is that ism can carry kasra. Bambanci tsakanin ism da fi'il shine ism zai iya ɗaukan kasra but not sukun, amma ism baya ɗaukan sukun. While fi'il can carry sukun but not kasra. Shi kuma fi'il zai iya ɗaukan maka sukun amma baya ɗaukan kasra. To wannan shine bambanci tsakanin wancan da wancan. Dama shi sukun suna ne, fi'il ne yake ɗaukar sukun. Yawanci kuma fi'ili inda ya ɗau sukun, za ga akwai yiwuwar cewa umarni ne. A Larabci in dai za ka ba da umarni, za ka ga kalma tana ƙarewa da sukun. Kamar misali ka ce ijlis, kamar yadda Allah yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Iqra, ka karanta. Kun ga wannan umarni ne, sai hamzar ta ɗau sukun saboda umarni ake baka. So.
Kuma aka ce gives meaning by itself. Shi fi'il yana ba da ma'ana da kansa shi ma, but it is connected to time. Shi fi'il yana ba da ma'ana tare da la'akari da zamani. Kamar misali, in na ce kataba, ya rubuta, kun ga a baya ya rubuta, amma in na ce yaktubu, yanzu yake rubutawa, yana rubutawa yanzu. So shi fi'il yana ba da ma'ana tare da la'akari da zamani, shi kuma ism yana ba da ma'ana ba tare da la'akari da zamani ba. To shi ne aka ce mana alharf, particle, a word whose meaning appears when joined with other words. Shi harf shine ita ce kalmar da take ba da ma'ana amma sai ta haɗu da sauran kalmomi. Shi ism yana ba da ma'ana ba tare da la'akari da zamani ba, fi'il yana ba da ma'ana tare da la'akari da zamani, shi kuma harf baya ba da ma'ana har sai ya haɗu da wasu kalmomin, kamar misali su huruful jarri. Huruful jarri, an yi huruful jarri a zaman da ya gabata, so su ma haruffa ne, za mu gansu ‘'yan guntaye. So shi ne aka ce ba sa ba da ma'ana har sai sun haɗu da wasu kalmomin. Shi ne aka ba mu misalin su, aka ce min, ila, fi. So aka ce, so in short, ism shine noun, suna kenan, fi'il shine verb, ma'ana kalmar wadda take nuna aiki, harf kuma shine particle connector word. Harafi kuma shine yake joni tsakanin kalma da kalma ko kuma jumla da jumla. Shine aka ce mana and they are of different types. Akwai haruffa kala-kala kamar huruful jarri, haruffa waɗanda suke tilastawa kalmar da ta zo a gabansu ta ɗau kasrataini ko kasra ɗaya. Kuma akwai huruful jazmi waɗanda suke tilasta sukun kenan. Akwai nawasib, akwai masu saka fata, amma waɗannan sai a littafi na biyu za mu yi su insha Allah. So shine aka ce mana a harf does not accept alif and lam. Ba za ka taɓa ganin harafi ya ɗau alif da lam ba, kamar yadda fi'ili shi ma baya ɗaukan alif da lam. Kuma aka ce does not accept tanwin, harafi baya ɗaukar tanwini. Kuma aka ce harf is always fixed, mabaniyun. Shine aka ce shi harafi a koda yaushe yana ginu, yana zuwa ne a gine akan wasalin da ya zo a ƙarshen sa, kamar ila. Ila kun ga ta gina akan alif maksura ɗin nan. Fi kuma ta gina akan ya sukun ɗin nan. So shi harafi a koda yaushe yana ginuwa ne akan harafin da ya zo a ƙarshen shi. Min ɗin nan kuma ta gina akan me? Akan wannan sukun ɗin. So wannan shine abin da ya kamata mu gane akan aqsamul kalima, parts of speech. To yanzu insha Allah za mu shiga cikin karatunmu gadan-gadan. Shine aka ce mana iqra waktub, ka karanta ka rubuta, ma'a dabti awakhir al-kalimat, tare da la'akari da ƙarshe-ƙarshen kalmomin nan. So abin da nake so mu gane a nan shine idan harfu jar ya zo, sunan da ya zo a gabansa yana ɗaukan kasara ɗaya ko kasara biyu. In sunan nan yana da alif da lam, to zai ɗau kasara ɗaya. In sunan nan bashi da alif da lam, zai ɗau kasara biyu. Dama shi harfu jar in dai ka damma ɗaya yana mai da ita kasara ɗaya, in ya ga kuma damma biyu yana mai da ita kasara biyu. So yanzu almadrasatu, kun ga yanzu suna ya ɗau wasalinsa na asali. Dama wasali na asali na suna shine damma ɗaya ko damma biyu. So almadrasatu, so makaranta ta ɗau dammata ta asali. Fil madrasati, a nan sai makaranta ta ɗau kasara saboda ismun majrurun ce. Harfu jar ya zo, almadrasati sai ta koma almadrasatu, sai ta koma almadrasati, ta koma ismun majrurun. Haka zalika fil baiti, a cikin gidan, ba zan ce fil baita ba. Haka zalika ba zan ce fil baitu ba, dole na ce fil baiti, na sa kasara guda ɗaya. Albaitu, gida, sai ya ɗau wasalinsa na asali saboda harfu jar bai zo ba. Haka zalika alghurfatu ya ɗau wasalinsa na asali na damma saboda me? Harfu jar shi ma bai zo ba. Alhammamu sai ya ɗau wasalinsa na asali na damma saboda harfu jar bai zo ba, amma kuma fil hammami, sai alhammam a nan ya ɗau kasara saboda harfu jar ya zo. Fi harfu jar, alhammami ismun majrurun. Ismun majrurun shine suna mai kasara, kasara ɗaya ko kasara biyu. Fil matbakhi, a cikin kicin. Fil matbakhi, nan al matbakh ya ɗau kasara saboda zuwan fi. Al maktabu, damma ɗaya. Al maktabu, tebur rubutu, ya ɗau damma ɗaya saboda babu harfu jar kafin sa. Amma alal maktabi ya ɗau kasara ɗaya saboda zuwan ala. Alal kursi ya ɗau wannan al kursiyin ta ƙare da kasara saboda me? Saboda zuwan ala. Ba zan ce alal kursiya ba, haka zalika ba zan ce alal kursiyu ba, dole na ce alal kursiyyi. Haka zalika as-sariru ya ɗau damma ɗaya saboda babu harfu jar kafin sa. Alal kitabi, akan littafin nan, alkitab ya ɗau kasara saboda zuwan ala. Fil masjidi, masallaci ya ɗau kasara ɗaya saboda zuwan harfu jar na fi. Wannan kenan. Sai aka ce mana iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Sai aka ce at-talibu fil jami'ati, ɗalibin yana a cikin jami'a. So a nan me ka lura da shi? At-talibu zai kasance shine mubtada ɗinmu.
Kuma dama mun ce mubtada wani irin wasali ma yake ɗauka? Mubtada yana ɗaukar damma ne. Mubtada yana ɗaukar damma ne, kuma yawanci za ga yana zuwa da alif da lam. A wannan, a duk karatuttukan da muka yi a wannan matakin namu, mubtada yana zuwa da alif da lam kuma yana zuwa da damma ɗaya ne. Shi kuma khabar in dai ya zo a matsayin kalma ɗaya yana ƙarewa da tanwini. Kamar misali na ce ɗalibu jalisun, ɗalibin a zaune yake, sai jalisun ɗin ya ɗau damma biyu, shi kuma ɗalibu ɗau damma ɗaya. In other words, zaka iya cewa ɗalibu mubtada marfu'un bid damma, jalisun khabarun marfu'un bid dammataini. So idan khabar ya kasance single word khabar ne, ma'ana khabar ɗin ya zo a matsayin kalma ɗaya, to zai kasance ya ɗau tanwini. Amma akwai lokacin da khabar ba kalma ɗaya ba ne ba. Kamar misali a nan khabar ɗinmu kalma ɗaya ne? A'a, khabar ɗinmu a nan ba kalma ɗaya ba ne ba. Khabar ɗinmu harfu jar ne da ismun majrurun, sai ya zama shibhul jumla, sai ya zama khabar. So a nan yanzu ba khabarun mufrad ba ne da mu. Akwai khabarun mufrad, shine wanda muka yi, wanda sai ga mubtada ya ɗau damma ɗaya, shi kuma khabar ɗin ya ɗau dammataini, shine wanda muka yi a farko farkon a karatuttukan mu, al-mudarrisu waqifun, at-talibu jalisun wal mudarrisu waqifun. Duk waɗannan khabarun mufrad ne. Amma a nan harfu jarrin ism majrurun shibhul jumla khabar ne. At-talibu zai kasance shine mubtada, fi harfu jar al-jami'ati ism majrurun, fil jami'ati jarun wa majrurun shibhul jumla khabar. Kuma mun yi magana akan shibhul jumla. Shibhul jumla shine haɗaka na kalmomi kamar guda biyu ko kuma ma ƙasa da kalmomi biyu ko kalma ɗaya waɗanda sun yi kama da jumla amma ba jumla ba ne ba. Ba sa ma ba da cikakken ma'ana. So shibhul jumla dole sai an samu mubtada. Kamar misali ina ce fil jami'ati shibhul jumla ne, kamar phrase kenan zaka ce a turanci. So fil jami'ati shibhul jumla ne kuma baya ba da cikakken ma'ana, sai an samu subject, sai an samu mubtada. Yanzu na ce fil jami'ati, a cikin jami'a, to menene a cikin jami'a? Har yanzu ba mu samu cikakken ma'ana ba. Amma in na ce at-talibu fil jami'ati, ɗalibin yana cikin jami'a, yanzu mun samu ma'ana cikakkiya. So yanzu za mu gane cewa akwai khabar kala biyu da muka yanzu. Akwai khabarun mufrad, in dai kalma ɗaya ta zo a matsayin khabar. Akwai kuma harfu jar ism majrurun shibhul jumla khabar. Yanzu wannan shine na biyu wanda muka yi. Sai kuma a jumlar mu ta biyu aka ce ar-rajulu fil masjidi, mutumin yana cikin masallaci. Ar-rajulu mubtada, fil masjidi jarun wa majrurun shibhul jumla khabar. Zaka iya cewa harfu jarrin ism majrurun shibhul jumla khabar. Haka zalika kuma zaka iya cewa jarun wa majrurun shibhul jumla khabar. Jumla ta uku, aina tajiru, ina ɗan kasuwa yake? Sai aka ce huwa fi dukkani, shi yana cikin shagon. Huwa zai kasance mubtada, fi harfu jar ad-dukkani ism majrurun, fi dukkani jarun wa majrurun shibhul jumla khabar. Alƙalamu, to ba ni khabar, ba ni labari game da alƙalamu. Sai ka ce alal maktabi, yana akan teburin. So alƙalamu zai kasance mubtada, alal maktabi jarun wa majrurun shibhul jumla khabar. Aina Zainabu, ina Zainab take? Sai aka ce mana hiya fil ghurfati, ita tana cikin ɗakin. Hiya mubtada, fil ghurfati jarun wa majrurun shibhul jumla khabar. Dama mun ce mubtada suna ne ke fara mubtada, kuma nan hiya wakilin suna ce, kuma wakilin suna suna ne a Larabci. Don haka wannan hiyan mubtada ce. So nan mun ce huwa, nan mun ce hiya. Me bambanci tsakanin guda biyun nan? Huwa shi wakilin suna ne wanda yake na farko mufrad, ma'ana yana wakiltar abu ɗaya ko mutum ɗaya. Na biyu kuma huwa muzakkar ne, ma'ana yana wakiltar sunan namiji, kuma huwa ghaibun ne, ma'ana ana magana akan shi wanda ake magana a kansa baya nan, ko kuma yana nan ba da shi ake magana ba, shine third person da turanci. Shi kuma hiya shi ma mufrad ne, hiya tana wakiltar mutum ɗaya ko kuma abu ɗaya, kuma mu'annath, ma'ana tana wakiltar sunan mata ne, kuma ghaib. Haka zalika wadda ake magana a kanta ba ta nan, ko ma tana nan ba da ita ake ba. To wannan shine abin da ya kamata mu gane akan waɗannan wakilan sunan guda biyu. A zaman da ya gabata mun yi bayani a kansu sosai. Aina alwaraqu, ina takardar take? Sai aka ce huwa alal maktabi, ita tana kan teburi. Amma in a Larabci zaka faɗa sai ka ce yana kan teburi, saboda huwa ya wakilci alwaraqu ne, kuma alwaraqu namiji ne, shi yasa huwa ya wakilce shi. So amma mu a Hausa takarda ta mace ce, so shi yasa in za mu fassara da Hausa sai mu ce tana kan teburi. Amma in a Larabci zaka fassara sai ka ce yana kan teburi, saboda alwaraqu ban ƙara ta marbuta ba. In ka ƙara ta marbuta shine za ga abu ya koma na mace. Yawanci kamar alghurfa nan za mu ga akwai wannan ta ɗin ta marbuta, shi yasa ya koma sunan mata. So yawanci a Larabci in dai ka ga suna ya ɗau ta marbuta shine yake kasancewa sunan mata. So ainal mudarrisu, ina malamin yake? Huwa fil fasli, shi yana cikin ajin. Huwa mubtada, fi harfu jar al fasli ismun majrurun, fil fasli jar wa majrurun shibul jumla khabar ne na huwa.
Aina Yasirun, ina Yasir yake? Huwa shi, to bani labari game da shi. Sai ka ce fil mirhadi, yana a cikin banɗakin. Huwa mubtada, fi harfu jar, al mirhadi ismun majrurun, fil mirhadi jar wa majrurun shibul jumla khabar. Menene ma harfu jar? Harfu jar shine harfin da yake tilasta wa kalmar da ta zo a gabansa ta ɗau kasara ɗaya ko kasara biyu. Kuma kalma ta isim muke magana a nan. Wani sa'in zan ce kalma, kai yanzu ka samu ilimin da zaka gane cewa in na ce kalma, in dai ga alif da lam, to ina magana akan kalmar suna, ba wai kalmar harafi ba ko kuma kalmar fi'il. Sai aka ce ash-shamsu rana, wal qamaru da wata, fis sama'i suna a sama, shine labarin. Da rana da wata ina suke? Ba ni labari game da su. Sai aka ce fis sama'i, to shine khabar din. So a nan ka zo li'irabi sai ka ce ash-shamsu mubtada, wa harfu atfin, dama mun yi magana akan harfu atfin, sai kuma alqamaru shine ma'tufun ala ash-shams. Me nake nufi? Abin da nake nufi shine duk abin da ya zo a gaban harafin atafi yana ɗaukar hukuncin abin da ya zo kafin harafin atafi. Kamar misali wawu a nan ita ce harafin atafin mu ko tana joni tsakanin kalma da kalma ko jumla da jumla. So abin da ya zo kafin harafin atafi shine ash-shamsu, abin da ya zo bayan harafin atafi shine alqamaru. So alqamaru yana ɗaukar hukuncin ash-shamsu. Ash-shamsu in mubtada ne, to alqamaru ma mubtada ne. Mun gane ai. In ash-shamsu ya ɗau damma, to shi ma alqamaru zai ɗau damma. In ash-shamsu ya ɗau alif da lam, shi ma alqamaru zai ɗau alif da lam. To shine abin da nake nufi. In nace ash-shamsu mubtada, waw harfu atfin, alqamaru ma'tufun ala ash-shamsi, an ƙara alqamaru kenan akan ash-shamsu, to sun zama abokanai. Duk abin da ash-shamsu yake da shi, alqamaru yana da shi. Fi harfu jar as-sama'i ismu majrurun shibul fi as-sama'i jar wa majrurun shibul jumla khabar ne na ash-shamsu wal qamaru. Duk waɗannan mubtada ne, da ash-shamsu da alqamaru. Mun gane ai. So zaka ce man fil fasli, wane ne a cikin ajin? Zaka ce al-mudarrisu fil fasli, al-mudarrisu mubtada, fi fil fasli jar wa majrurun shibul jumla khabar. Zaka ce mana ta'ammal ma yali, ka kula da abubuwa waɗannan abubuwan da za su zo. Sai aka ce Muhammadun, sai aka ce Aminatu. To me ka kula da shi? Abin da yake da kyau ka kula da shi shine Muhammadun yana ɗaukar tanwin, ya ɗau tanwini. Ma'ana sunayen maza suna ɗaukar tanwini, sunayen mata ba sa ɗaukar tanwini. Mata ba sa a loda musu aiki. Su maza sai aka ce to mun baku dammataini, amma ku mata damma ɗaya zan baku saboda ba ma son mu loda muku nauyi har ta kai ta kawo ku faɗi. Amma ku maza ku yi haƙuri ku ɗau damma guda biyu, ku ɗau lodin. To shine za ku ga sunayen maza a Larabci za su iya ƙarewa da tanwini, amma sunayen mata lala lala ba sa ƙarewa da tanwini. So yanzu zan karanta mana a nan, za mu ga sunayen maza zan ke karanta su da tanwini, sunayen mata kuma ba zan ke karanta su da tanwini ba. Muhammadun, Aminatu, Khalidun, Zainabu, Hamidun, Fatimatu, Yasirun, Maryamu, Ammarun, Aishatu, Sa'idun, Khadijatu, Aliyun, Safiyatu, Abbasun, Ruqayyatu. So kun ga sunayen mata ba sa ƙarewa da tanwini. So shine aka ce mana iqra waktub, ka karanta ka rubuta, ma'a dabti awakhir al-kalimat, tare da sanya wasalillika ƙarshe ƙarshen kalmomin nan. To sunayen maza me zaka ke saka musu? Zaka ke saka musu tanwini, marfu'un bid dammataini, saboda dama sunaye suna ƙarewa ne da damma ɗaya ko damma biyu. Amma abin da nake so mu gane da wannan shine su sunayen maza ko kuma ma sunaye proper nouns, sunayen mutane, ko da kun ba su ɗau alif da lam ba, suna ɗaukar hukuncin alif da lam ne. Kamar misali mun ce mubtada yana farawa da alif da lam. Kamar misali na ce at-talibu jalisu, zan iya cewa Hamidun jalisu, kuma Hamidun bai ɗau alif da lam ba kuma mubtada ne. Ma'ana shi sunan mutum ne. Saboda me muke ɗaura alif da lam ɗin nan? Dama mun ce muna ɗaura alif da lam ne saboda mu sanar da suna. So Hamidun already an san shi, in ka je aji ka ce Hamid zai taso ya zo. Don haka ba buƙata a sa ma alif da lam, saboda in ka sa ma alif da lam ka ƙara masa wata sanayyar ɗoriya akan wanda yake da ita. So shi yasa sunan mutane ba a ɗaura masa alif da lam, za mu gansu da tanwini, amma duk da hakan they are definite. Proper nouns are always definite. Kullum ko da kun ba su ɗau ma'arifa ba, za ka yi musu hukuncin kalmomi masu ma'arifa. So a nan zan ke saka wa sunan maza tanwini, sunan mata kuma ba zan ke saka wa musu tanwini ba. Hamidun, Zainabu, Aminatu, Ammarun, Sa'idun, Fatimatu, Maryamu, Aliyun, Khalidun, Abbasun, Aishatu, Muhammadun, Safiyatu, Khadijatu, Safiyatu, Khadijatu, Safiyatu, Khadijatu. Duk ba za su ɗau tanwini ba, da Safiya da Khadija duk ba sa ɗaukan tanwini saboda sunan mata ne, amma Muhammadun zai ɗau tanwini. Da wannan ne insha Allah muka kawo ƙarshen zaman mu na yau, sai kuma a zama na gaban Allah ya kai mu da rai da lafiya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.